Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Maryam Dauda da kanin labarai.
An gwabza kazaman fada an kuma yi lugudan wuta a yau Asabar a birnin Rafa da ke kudancin yankin Gaza, yayin da sojojin Isra'ila suka sanar da cewa kunshin kayan tallafin jin kai 310 na farko sun shiga yankin da aka yi wa ƙawanya. 'Yan tawayen Houthi na ƙasar Yemen sun yi ikirarin harbo wani jirgin sama mara matuki na Amurka, 'yan sa'o'i bayan da wani bidiyo da ya nuna wani abu kamar tarkacen jirgin sama mara matuki na MQ-9 ya karaɗe yanar gizo. A wata hira da kamfanin dillancin labaran AFP ya yi da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky, shugaban ya yi gargaɗin cewa ta yiwu Rasha ta ƙara ƙaimi a hare-haren da take kaiwa.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji tattaunawa da ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma na Najeriya kan raɗi-raɗin daina amfani da tsofaffin takardun kuɗin naira. Haka kuma za ku ji cewar a yanzu haka ƙasar Rasha ta bullo da wani sabon tsari na koyar da harshen ƙasarta a makarantun Nijar. Kamar kowace ranar Asabar, yau ma muna tafe da shirin A Dawo Lafiya tare da Baba Yakubu Makeri. Amma duk kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. An gwabza kazaman fada an kuma yi lugudan wuta a yau Asabar a birnin Rafa da ke kudancin yankin Gaza, a cewar waɗanda suka shaida lamarin. Yayin da sojojin Isra'ila suka sanar da cewa kunshin kayan tallafin jin kai 310 na farko sun shiga yankin da aka yi wa ƙawanya ta wata gadar bakin teku da Amurka ta gina. Bayan sama da kwanaki 10 da harin da sojojin Isra'ila suka yi wa lakabi da Limited Operation in Rafa da Turanci, an sake gwabza fada tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙan Falasɗina a arewacin Gaza. Asibitin Kuwaiti ya ce wani hari da Isra'ila ta kai a cikin dare ya kashe mutane biyu a wani sansanin 'yan gudun hijira da ke Rafa, yayin da shaidan gani da ido suka ce an yi ta harbe-harbe a kudu maso gabashin birnin, kuma jiragen sama sun yi barin wuta a yankunan gabashin birnin. Wakilan kamfanin dillancin labaran AFP da shaidan gani da ido da kuma jami'an lafiya sun ce an gwabza kazaman fada a cikin dare a sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya da ke arewacin ƙasar, bayan da a jiya Juma'a sojojin Isra'ila suka ba da rahoton cewa ta yiwu wannan shine tashin hankali mafi muni da aka gani a garin cikin sama da watanni 7 da aka kwashe ana yaƙin. A jiya Juma'a, 'yan tawayen Houthi na ƙasar Yemen sun yi ikirarin harbo wani jirgin sama mara matuki na Amurka, 'yan sa'o'i bayan da wani bidiyo da ya nuna wani abu kamar tarkacen jirgin sama mara matuki na MQ-9 ya karaɗe yanar gizo. Da safiyar yau Asabar ma an kai hari kan wani jirgin ruwa akan tekun Bahar Maliya. Waɗannan lamuran biyu da suka faru su ne hare-hare na baya-baya da 'yan Houthi suka kai yayin da suke nuna adawa da yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas a zirin Gaza. Kakakin sojojin Houthi, Brigadier Janar Yahya Sari, ya yi kirarin cewa 'yan tawayen sun harbo jirgin sama mara matuki na Reaper a ranar Alhamis da makami mai linzami na SAM. Ya ce jirgin ya gudanar da abubuwan takala a lardin Marib na Yemen, wanda har yanzu yake hannun abokan hulɗar shugaban Yemen da ke gudun hijira, wanda ƙasashen duniya suka amince da gwamnatinsa. Daga baya 'yan Houthi sun fitar da wani bidiyo da ya nuna makami mai linzami na SAM da aka harba a cikin dare, da kuma wani hoto da aka ɗauka da daddare wanda ya nuna yadda makamin ya taɓa jirgin mara matuƙi. A wata hira da kamfanin dillancin labaran AFP ya yi da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a jiya Juma'a, ya yi gargaɗin cewa ta yiwu Rasha ta ƙara ƙaimi a hare-haren da take kaiwa, inda ya ce Kiev za ta amince da yarjejeniyar zaman lafiya ta adalci, duk da kiran da ƙasashen yammacin duniya ke yi na a gaggauta warware matsalar. Zelensky ya kuma sake yin kira ga ƙasashe abokan hulɗar Ukraine da su tura wa ƙasarsa ƙarin makaman kariya ta sama da jiragen sama na yaƙi. Yana mai cewa babban abin da ya taimaka wa Rasha shine haramtawa Ukraine amfani da makaman da ƙasashen yammacin duniya suka bata wajen kai hari kan yankin na Rasha. Yayin da dokar ƙarfafawa sojoji gwiwa ta fara aiki a yau Asabar, Zelensky ya ambaci cewa suna fuskantar ƙalubale wajen ɗaukar ma'aikata aiki da kuma ƙarfafa gwiwar masu manyan mukami a rundunar sojan, Wanda a yawancin lokaci ake fin ƙarfinsu ta hanyar wasu dabaru, yayin da aka shiga shekara ta uku ana yaƙin. A daidai lokacin da sojojin Rasha ke samun ci gaba a hankali a 'yan watannin nan, sun samu gagarumar nasara a wani farmaki da suka fara kaiwa a ranar 10 ga watan Mayu a yankin Kharkiv, yankin da ke kan iyakar ƙasar daga arewa maso gabas. Amma Zelensky ya faɗa a jiya Juma'a cewa Ukraine za ta ci gaba da ƙoƙarinta a fagen daga ta kuma dakatar da duk wata babban nasara da Rasha za ta samu. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, an jima kaɗan Maryam Dauda za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu shiga babin rahotannin namu. A daidai lokacin da ake raɗe-raɗin daina amfani da tsofaffin takardun kuɗi naira, yayin da batun ya karaɗe wani sashen kafofin sada zumunta, ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma na Najeriya Muhammad Idris ya ce babu wannan magana. Kuma ya yi ƙarin haske a kan dakatar da shirin aiwatar da harajin tsaron intanet. Daga Abuja, wakiliyar Halima Abdulra'uf ta aiko mana da hira ta musamman da ministan yaɗa labaran.
Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'ummar Najeriya Muhammad Idris Malagi ne ya bayyana hakan a yayin ziyarar da Muryar Amurka ta kai ofishinsa da ke birnin tarayya Abuja ƙarƙashin jagorancin shugaban sashen Alhaji Aliyu Mustapha Sokoto, wanda ya ziyarci birnin a yayin hutunsa na cikin shekara. A yayin da ake shirin cika shekara ɗaya da kafa mulkin da shugaban Najeriya Bola Tinubu ke jagoranta, an yi ta yaɗa jita-jitar cewa ya zuwa yanzu gwamnatin ƙasar na shirin daina amfani da tsoffin takardun kuɗin naira, kuma muka nemi bayani daga bakin ministan ko akwai kamshin gaskiya cikin wannan lamari, inda ya ce.
Idan baki manta ba, wannan abu an fara shi ne tun lokacin wancan mulki da ya shuɗe bara. Kin tuna cewa an zo an ce a daina an san kuɗaɗe, har wasu gwamnoni da wasu manyan mutane suka je kotu, muka je kawo yanzu. To da gwamnati ta zo ta ce to wata wannan doka gaskiya an dakatar da ita. Magana cewa za a sake dawa da dokan nan a Disamba, gaskiya ban san da wannan magana ba, babu ita. Kuma inda akwai ta na tabbatar da za ta zo gare ni. A duk ne na mutane kawai ke ta kawo wannan saboda a samu rudani. A yanzu babu wannan magana.
Da muka buƙaci ƙarin bayani a game da lokacin da za a koma kan batun aiwatar da tsarin karɓar harajin tsaron yanar gizo, wato cyber security levy, Minista Muhammad Idris ya ce ana kan nazari.
To a gaskiyan al'amari shine shi wannan maganan cyber security, tsaron intanet da ake magana ce wadda ba yau aka fara ta ba. Mutane da yawa 'yan Najeriya ba san ma cewa ai wannan abu ba ma wannan gwamnatin ba ne ta kawo shi. Dama abun yana nan har ya je majalisa, har majalisa ta zauna ta yi muhawara da mutane, ta karɓi shawarwari, aka sa har dokan ma an ta mata gyare-gyare shekaru dai da dama haka baya. Ba sabon abu ba ne. Yanzu dai ne aka ɗauki aniyar cewa lalle a jaddada shi, sai kuma aka ci karo da wato sabanin ra'ayuka da 'yan Najeriya. Kuma shi shugaba Bola Ahmed Tinubu dama shugaba ne mai son ya saurari maganganun mutane. Duk wani abun da aka ɗauko idan aka ce ya kamata a tsaya a duba, to yakan dakata ya zo ya duba. Wannan ma abin da ya faru kenan. Ya ce a dakatar da wannan magana, shi yasa da bayanin da na yi cewa an dakata ne domin a ƙara nazari, shin wannan abu ya kamata a ci gaba? Idan za a ci gaba yaushe? Akwai gyaran da ya kamata a ma dokar? Idan akwai, wani irin gyara ya kamata a yi? Akwai misali mutane da ya kamata a tuntuɓa saboda a ƙara ma dokan garan bawul, ko kuma me ya kamata a yi? Duk waɗannan shawarwari ne aka ajiye, aka ce to ya kamata a tsaya a yi wannan kafin a ci gaba da wannan doka. Babu rana da za a ce wai gobe ne za a fara, ko nan da wata ɗaya, ko nan da shekara ɗaya. Sai an kai ga matsaya akan duka sabbin shawarwari da aka samu akan dokar ita kanta, ko za a ci gaba da ita ma, ko a'a za a ma dakatar da ita ne na dindindin, a'a me za a yi, to nan gaba duka za a sani. Sai an sake nazari an ga meye yiwuwar dokar, menene matsalolin da za a fuskanta, sannan a dawo a ma 'yan Najeriya bayani.
A game da batun kafa sansanonin sojoji na ƙasashen waje, Malam Idris ya bayyana cewa.
Maganar sansanin sojoji da za a kafa ba gaskiya ba ne. Duk da zai cewa akwai waɗanda muna ganin kima sosai wani cikin wanda suka yi wannan bayani, kuma sun ce sun daɗe suna ta nazari da bincike akan al'amuran da suka shafi irin wannan abubuwa. To amma mun ce in akwai irin wannan nazari ko irin bincike sai a gaya mana. Amma maganan gaskiya shine gwamnatin Najeriya ba ta tunanin kafa wannan sansanin soja na kowace ƙasa a Najeriya domin kowane dalili, babu wannan magana. Amma shi harka na tsaro, ba ƙasar da za ta iya bugun ƙirji ta ce ita kaɗai kawai za ta ɗauki harkan tsaro ita ta riƙa yin abunta. Akwai tuntuɓa da ake yi, akwai maganu da ake da shawarwari da kuma neman taimako da aka yi da ƙasashen duniya gaba ɗaya. To dama Najeriya tana ciki, kuma Najeriya ba taɓa cewa ita ba ta neman Taimako irin wannan ba. Mun sha faɗi cewa Najeriya tana neman haɗin gwiwa da haɗin kan sauran ƙasashe domin a kawo ƙarshen matsalan tsaro da ke ƙasar nan.
Waɗannan muhimman batutuwa dai na daga cikin ababen da suke ciwa al'ummar Najeriya tuwo a ƙwarya a yayin da ake ganin ƙasar ta shiga wani yanayin matsi sakamakon irin sabbin manufofin da gwamnatin tarayyar ƙasar ƙarƙashin jagorancin shugaba Tinubu ta bijiro da su tun bayan karɓar rantsuwan kama aiki. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Halima Abdulra'uf. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za kuma iya zuwa shafukanmu na sadarwa wato Facebook, Twitter da kuma Instagram. Ga Maryam Dauda da ci gaban labaran duniya.
Wani matashi da ya kai hari a ofishin 'yan sandan ƙasar Malaysia ya kuma kashe jami'an 'yan sanda biyu bai cika shiga harkokin jama'a ba, kuma ana kyautata zato shi kaɗai ya ɗauki matakin kai harin, duk da cewa ana zargin yana da alaƙa da ƙungiyar ta'addanci ta Jemaah Islamiyya, a cewar ministan harkokin cikin gida na ƙasar a yau Asabar. Mutumin ya afka ofishin 'yan sandan ne a kudancin jihar Johor da ke kusa da ƙasar Singapore da safiyar jiya Juma'a ɗauke da adda. Ya sara wani ɗan sandan har lahira, daga nan ya yi amfani da makaman ɗan sandan ya kashe wani jami'in. Ya raunata jami'i na uku kafin aka harbe shi. Da farko 'yan sandan sun ce ta yiwu mutumin ya yi yunƙurin satar bindigogi ne daga ofishin. Ministan harkokin cikin gida Saifuddin Nasution ya kira harin na mutum ɗaya bisa ga binciken farko da aka yi, ya kuma ce babu wata barazana ga sauran jama'a. Ana gudanar da binciken cin hanci da rashawa akan wani jami'in ƙasar China mai kula da harkokin noma, a cewar kafar yada labaran ƙasar a yau Asabar, yayin da shugaba Xi Jinping ke ci gaba da yaƙi da cin hanci da rashawa, musamman akan manyan jami'ai. Tang Renjian, shugaban ma'aikatar harkokin gona da raya karkara na China, ana zarginsa da saba doka sosai, a cewar gidan talabijin ɗin CCTV na China. Ko da yake rahoton binciken bai ba da cikakken bayani akan takamaimai laifuffukan da ake zargin Tang da aikatawa ba. Shugaba Xi da yana ƙoƙarin kawar da cin hanci da rashawa a tsakanin jami'an ƙasar tun bayan da ya hau karagar mulki shekaru 10 da suka wuce. Magoya bayansa sun ce yaƙin da yake yi da cin hanci da rashawa zai gyara harkokin gwamnati. Amma masu sukar lamiri sun ce ƙoƙarin zai kuma ba shi ikon kawar da abokan hamayyar siyasa. A baya dai Tang ya taɓa riƙe mukamin gwamnan lardin Gansu da ke arewa maso yammacin ƙasar da kuma mataimakin shugaban yankin Guangxi mai cin gashin kansa a kudancin ƙasar.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sannan a hankali dai Rasha na ƙara samun wurin zama a jamhuriyar Nijar. Bayan ƙawancen soji da ke tsakanin ƙasashen biyu, a yanzu haka ƙasar ta bullo da wani sabon tsari na koyar da harshen ƙasarta a makarantun Nijar. Yayin da wasu 'yan Nijar ke alfahari da shirin, wasu kuwa jan hankali suke ga hukumomi a game da matsalar da hakan zai iya haifarwa. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton Yusuf Abdullahi daga Yamai.
Wata tawaga ta musamman ce ta zo daga ƙasar ta Rasha domin kafa sashen na koyar da harshen Rashanci a babbar jami'ar Yamai. Shirin da ya fara karɓar ɗalibai kimanin 25 matakin farko.
Gaskiya mun ɗanya abubuwa dai, alhamdulillahi. Kamar yanzu da sahi in ka gamu da mutum zaka ce miya "Здравствуйте", ko ka ce miya "Привет", ko ka ce miya "Добрый вечер". Kamar yanzu da maraice ne aiko ina wuni. Na san da a kwana a tashi za ku ga kamar sun fara turo mun mushanninsu, suna zuwa kuma suna koya mu abubuwan da mu mushinan mu watakila ba su koyi abun ba.
Soma koyar da harshen na Rashanci a babbar jami'ar Yamai na nuna yadda dangantaka ke ci gaba da ƙarfafa tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar ta Rasha, biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuni na shekarar 2023. 'Yan ƙasar Nijar da dama ne ke ci gaba da nuna goyon bayan su game da sabuwar hulɗar da jamhuriyar Nijar ta kulla da ƙasar ta Rasha, musamman ma kan batun da ya shafi tsaro.
Yadda moga da muke da Rasha, Allah ya sa Cikin makon da ya wuce mun ga an.